Ya Allah, ya yi roƙon kare al'ummar shi daga zaluncin shugabanni. Ya ce, ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci wani al'amari na cikin wannan al'ummar nan kuma ya tsananta musu, to ya Allah, kai ma ka tsananta mishi. In kuma wani ya jibinci wani al'amari na al'ummar nan ya ji tausayin su ya bi su da lalama, to kai ma Allah ka bi shi da tausayi da lalama. Saboda haka ana kiran shugabanni duk yadda za su yi ko menene su duba al'umma da tausayi da rahama. Kada wannan la'ana ta shafe su. Me tausayi da la'ana? Ai ko kashi ne, ko kashi ya karye za a ɗora. Eh, da akan kira karti, wannan ya ja wannan ja, mutum na ihu ko? To amma yanzu fa sai ma mutum allura ko? Yana bacci a gyara mai kashi, a sa ƙarfe ma a ɗinki. To tunda akwai allura yanzu, to ba lallai sai ka bi hanyar gyara kashi ba na da. Yanzu duniya ana iya gyara, kaga ɗakin da muke, za ka iya kawo injiniyoyi su gyara ɗakin nan, su yi gyare-gyare, muna nan. Sai dai su ce ku ɗan matsa can, a yi nan, a matsa nan, a yi nan, amma ba a ce a kore mu ba. Domin ilimi ya zo, muna cikin wani zamani ilimi ya zo, ba abin da ba a yi. Saboda haka a ji tausayin jama'a, duk abin da za a yi a saka fuska ta tausayi da rahama. Ana son gyara, ana son kimtsi, amma kuma a saka fuska ta tausayi da rahama.
Wani abu da malam mutane suke bayani suka ce kamar tausayi da kyawawan ɗabi'o'i da sanin darajar mutane kamar gado ne. Wasu suna ba san me suke so su ce ba a wurin nan, sai suna cewar kamar gado ne. Idan aka yi sa'a shugaba kafin Allah ya bashi shugabanci, tun daga asas ɗin gidansu ya samu tsari na tarbiyya na mu'amala da tausayi da ihsani, ya gan shi a cikin ƙwaryar ahalinsu. To kusan da wani ɗabi'a zai gina mutane a gaba, malam.
Shi ne turawa ke cewa charity begins at home. To ka san ita karin magana ita kuma mutane ke duba al'adu sai su fitar mishi da siga ɗaya.
Na'am.
Saboda yawancin karin magana za ka ga sun dace dai da abin da yake al'amari ya tafi na al'umma. Cewa charity begins at home.
Na'am.
So daga gida ne ake koyon irin wannan abubuwa.
Na'am.